أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a a 7 ga watan nawa kenan, watan 6 ko? Watan 6 Jumada Athani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda daidai da 28 ga watan 11 miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki wanda Abil Hassan Habib Al-Mawardi ya wallafa, wanda ya mutu a shekara ta 550, shekara kusan 1000 kenan a yanzu. Jama'a, muna babi na 19 wanda ke magana game da manya-manyan laifuffuka, aljara'im. Yayin da muka ji abin da ake ce ma manyan laifuffuka, muka ji ashe su ne waɗanda ake wa haddi. Mun yi bayani akan abin da ya shafi zina, wal iyazu billah. Mun ji yadda ake tabbatar da hukuncin zina. Mun ji kuma yadda wanda bai taɓa aure ba hukuncin shi, haddin da za a yi mashi, da wanda ya taɓa yin aure ma da hukuncin da za a yi mashi. Wannan muka ƙara wannan fasali na ɗaya a ƙarƙashin abin nan jarima, wato manya-manyan laifuffuka. Yau kuma, ko kuma karatunmu da ya gabata, mun fara karatu a fasali na biyu a shafi na 287 kenan, wanda ke magana akan sata. Mun ji abin da ake ce sata wadda ake yanke hannu a musulunci, shine satar da ma waton aka katangance, aka adana ta, wadda take da ƙima, wadda ta kai nisabi, wadda baligi mai hankali ya sata, kuma babu wani shubuha ga wannan sata. To duk wanda ya yi sata da ta cika waɗannan sharuɗa, to ita ake yanke ma hannu. A nan cikin ta'arifi na sata sai muka fahimci cewa ashe idan yaro ya yi sata ba a yanke mashi hannu, sai dai a tsawata mashi. Idan mahaukaci ya yi sata ba a yanke mashi hannu. Idan abin da aka sata ba adana shi aka yi ba, an bar shi nan kara zube aka ɗauka, sai dai a wa mutum ta'aziri, amma ba yanke hannu ba. Ashe in sata abin da aka sata bai kai nisabi ba, bai kai wani adadi ba wanda shari'a ta saka, to ba za a yanke ma mutum hannu ba. Wannan dai a ba mu mun samu ga wata matsaya muka tsaya. Ina gan paragraph na ɗaya ne ko na biyu? Na ɗaya ko? To yau insha Allah za mu tashi sakin layi na biyu a fasali na biyu a ƙarƙashin ahkamul jara'im. A'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce واختلف الفقهاء في قدر النصاب Alladhi tuqta'u fihi al-yadu. فذهب الشافعي إلى أنه مقدر بما تبلغ قيمته ربع دينار فصاعدا من غالب الدنانير الجيدة. وقال أبو حنيفة هو مقدر ب10 دراهم أو دينار ولا يقطع في أقل منه. وقدره إبراهيم النخعي ب40 درهما أو 4 دنانير، وقدره ابن أبي ليلى ب5 دراهم، وقدره مالك ب3 دراهم. قال داود يقطع في الكثير والقليل من غير تقدير. To jama'a, yau ko karatun inda za mu tashi shine magana akan, mun yi magana akan nisabi. Shin nisabi, kamar da muka sani, ko ga zakka akwai nisabi. Nisabin zakka ta kuɗi, da zakka ta tumaki da awaki, da zakka ta shanu, da zakka ta raƙumma. To ashe ko ita satar da ake yanke hannu sai ta kai adadi, wani adadi, ba wai kawai mutum da ya ɗauki kuɗi ƙila ‘yan ƙanana ba, 500, naira 1000, 5,000, sata ce, amma bata da cika sharaɗin da aka ce ba na nisabi. To me nisabi na satar da ake yanke hannu? Mala ya ce akwai maganganun malamai da dama a kai. Ya kawo mana maganganu, ya fara da maganar Imamu Shafi'i. Yake cewa Imamu Shafi'i ga ra'ayin shi shine sai abinda ya kai rabin rubu'u dinar ko abin da ya fi wannan. Kuma dinari ɗin nan na ƙwarai, kun san nan idan aka ce dinari, da ana amfani da dinari a kuɗin zinari kenan. Wanda in ka ji dirhami shi kuma azurfa kenan. Amma waɗannan kuɗi da suke hannunmu, ko da wasu ƙasashe suna kiran kuɗaɗensu da dinar, ina ƙasashen Laraba har yanzu akwai masu amfani da dinari ko? Ba ainihin zinarin ba ne, matsayin rasidi yake na wa'ancan kuɗin. Kun gane ko jama'a? Haka shi ma dirhami. Kun gani? To wanda wannan shine ra'ayin Malikiya wanda suke fatawa da shi. Rubu dinar. Kun gane ko jama'a ko? Rubu dinar ɗin ina ga yanzu ya kai wajen 200,000, wajen dubu ɗari da wajajen 80 ne ko 60. 205,000. 205,000 jama'a. Shekara 10 da suka wuce wannan dinari, abin rubu dinar 7,000 ne. 7,000. Allahu akbar. To jama'a, nan ya ce Abu Hanifa shi kuma ya tafi ya ce abinda ake kaddara wannan shine dirhami 10 ko kuma dinari 1. Amma duk abinda bai kai haka ba, ba a yanke hannu gare shi. Dukkan su akwai hujjojin da suka tsayo a kai da kuma a ijtihadat ɗinsu. Ibrahim an-Nakhai, ɗaya daga cikin malamai na hadisi kuma na fiqihu, yana cikin tabi'ai, yake cewa sai ya kai abin nan dirhami 40 ko kuma dinari 4. Shi kuma Ibn Abi Laila, kaga dinari 4 kenan yanzu wajen 205,000 sau 4 nawa kenan? Kun ga wajen 820,000. Ibn Abi Laila ya kaddara shi da dirhami 5, kamar da Imamu Malik ya kaddara shi da dirhami 3. Kun gane ko jama'a ko? Amma in ana magana dinari wajen Imamu Malik shine rubu'u dinar. To sai Imamu Zahiri, Dawudu Zahiri. Kun san muna da mazhabobi guda huɗu. Mazhabar Abu Hanifa, mazhabar Maliki, Malikiya kenan, sai Shafi'iyya, sai Hanabila. In akwai ta biyar, ita ce mazhabul Zahiriya, wadda mu'assis nashi shine Imam Abu Dawud Zahiri, wanda Muhammad ibn al-Hazm al-Zahiri, wanda ya zo baya da nisa, ya taimaki wannan mazhaba, wanda wani lokaci ma idan aka yi magana akan mazhabar Zahiriya zaka ji ana magana ƙwarai game da Muhammad bin Ibn Hazm al-Zahiri mai al-Muhalla fil Athar. To jama'a, Mun ji wannan, amma dai a mazhabin Malikiya ita ce rubu'u dinar, shine 200,000 yanzu kiyasan yanzu shekara ta 2025 da muke ciki. Shine kiyasi na 205,000. Idan mutum musulmi baligi mai hankali ya ɗauki kuɗi a wurin da aka adana su ba aka yadar ba, to nan za a yanke mashi hannu game da abin da shari'a musulunci ta tanada. To yanzu mun ji nisabi. To jama'a, kowace dukiya ce ake yanke ma hannu? Idan aka ce dukiya, mun san dukiya ba kuɗi ba ne kawai dukiya. Abinci dukiya ne, huluna dukiya ne, kayan da suke cikin provision store dukiya ne. Shin kowace dukiya idan mutum ya sata ta kai wannan adadin za a yanke ma wanda ya wannan satar hannu, ko kuma ba kowace dukiya ba? Mala ya ce har wa yau akwai saɓanin malamai akan wannan. Wa ikhtalafa al-fuqaha'u fil mal alladhi tuqta'u fihi al-yadu, فذهب الشافعي إلى أنه يقطع في كل مال حرم على سارقه، وقال أبو حنيفة لا يقطع فيما كان أصله مباحا كالصيد والحطب والحشيش، وعند الشافعي يقطع فيه بعد تملكه، وقال أبو حنيفة لا يقطع في الطعام الرطب، وعند الشافعي يقطع فيه. Ta nan ya kawo mana mazhabobi guda biyu, bai kawo Shafi'iyya ba, bai kawo abin nan Malikiya ba. Malikiya shine duka wannan dukiyar ana yanke hannu gare ta, duk abin da ake ce ma dukiya. Kun gane ko jama'a? Duk abin da yake da suna na dukiya ana iya kiran shi a ce dukiya, to ana yanke hannu gare shi. Shine yake cewa malamai sun yi saɓani wace irin dukiya ce ake yanke hannu. Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa ana yanke hannu da duk wata dukiya da ya haramta ga ɓarawo. Wato duk dukiyar da ba taka ba. Me yake nufi a nan? Duk dukiyar da baka da access to wannan dukiya. Don haka ashe idan mace ta sace dukiyar mijinta ba a yanke mata hannu. Ba ta da access to wannan dukiya. Kabba mutum amana ya tsare maka shago ya yi maka sata, ba a yanke mashi hannu. Wannan ya yi zamba cikin aminci ne. Mun gane? To irin wannan dukiya ba a yanke hannu. Kuna partnership da mutum yana access to wannan dukiya ya sace kuɗi, ba a yanke mashi hannu. To Abu Hanifa shi kuma ya tafi cewa duk abin da yake asalin shi a can da na kowa da kowa ne. Kun sa akwai dukiyar da kowa yana da hakki gare ta kamar da ya zo a cikin hadisi, shine ruwa da wuta. Yanzu jama'a, ruwa yanzu ba wanda zai ce dan ka tafi rafi sai ka biya, ruwa na Allah ne. Ruwa ma, wuta ma, ka ɗosana ka samu wani abin nan, dan ka ɗosana ba wani abu ba ne, bai rage wuta ɗin. In dai ba wannan wutar tamu ta zamani. Amma dai wuta wannan da dai ka sani annaru, kun gane ko? Ehen, ba ka harba ba. To ya ce duk abin da asalin shi ga asali halat ne, dan mutum ya sace shi ba a yanke mashi hannu. Sai ya kawo misali ya ce kasait, kamar farauta, abin da a yi farauta, a yi su abin da yake a rafi, a gulbi, kifi, crayfish da duk wani arziki na ruwa, mutum an ɗauko ya ɗoke, an yi su an samu ya ɗoka, ba a yanke mashi hannu, sai dai a yi mashi ta'aziri. Amma wannan according to mazhaba ta Abu Hanifa. Haka nan kayan yanga, itace. Kun ga itace, mutum zai shiga daji ya je da gatarin shi ya je ya saro. Kuma idan mutum ya saci itace, wannan ainihin ba na wannan ba ne, na Allah ne. According to Abu Hanifa ba za a yanke mashi hannu ba. Haka nan ciyawa, hashish.
Ita ma ba a yanke ma mutum hannu akan ta. Amma wajen Imamu Shafi'i, idan dai har mutum ya yi hauzi ya samu dukiya, wannan dukiya duk da aka ce ba da free take, free of charge, ta dawo ta zama taka. Ya take zama taka? Kifi yana cikin rafi, ka je ka kai su ka kawo gidanka ka abin nan naka ne. Itace suna daji ba na kowa ba, ka sassare kai yanga ka ɗoko, naka ne. To shine Imamu Shafi'i yake cewa duk abin daga asalin shi halal ne, kowa yana da alaƙa da shi, amma lokacin da ka kawo na da ka mallake shi. Idan gwari suka yi abin nan, suka yi itace suka kawo gida, kaga mutum ya je ya ɗoka, kuna ka bincika akwai a mutum ya zo ya ɗoka, kaga ya yi sata, za a yanke mashi hannu akan wannan, saboda matsayin dukiya take a wannan. Da jama'a yanzu barayin da suke shigowa masallaci su tarkata ƙur'anai gaba ɗaya. Ko wani rashin imani ake ba mu labari, ɓarawo ne ya tarkata ƙur'anan masallaci ya aza su ya hau fanka, ya hau ya cire fanka. Sai kai mamakin yadda mutum bai ma tunanin wani bala'i shi same shi. Ai kun ga mai imani hankalin shi ma ba zai nuna mashi ba. Yanzu mutum na iya taka alƙur'ani. Wallahi wani limamin masallacin ke ga mai ce wallahi ko da aka zo kuma bai ma jaye su ba, shi kan dai ya cire fanka. Saboda istihza'i. Eh, istihza'i. Sha'ir Allah fa inha min taqwal qulub. Kun ga Qur'ani akwai abin da ya kai sha'ir na addini Qur'ani. Sifa Allah ce jama'a. Don haka ba ƙaramin bala'i ba ne. Kuma a can da ban sani ba ko har yanzu na ga wasu idan suka je hajji suna ɗauko ƙur'anai na harami. Wasu wani da ta ce wannan ƙur'ani malam kana isa yin 10 ɗin shi. Shi yana ganin, kasan mutanen mu, yana ganin wai kamar yana da wani special abin nan wanda aka ɗauko daga cikin harami ya zo da shi gida. Sai mutum kaga mata sun dunkule, ba mata ba har maza suna dunkulewa su shigo su zo da shi. Jama'a, don haka komai, ai malam wasu ba wai abin nan ba, ko dutse suka gani cikin harami mutum ya ɗauka zai sa cikin kwalba ya gudu da shi. Iko Allah. Eh?
Akwai Abu Hanifa da ya magana idan mutum ya saci ko abinci ya ce ba za a yanke masa ba.
Na'am. Na'am.
To shi yana tafiya da kiyasi ne.
Na'am. Eh.
Wanda za a samu kuɗi ko da shubha.
Eh.
Kaga mutum ya ɗauki Ƙur'ani akwai yiwuwan cewa bai da kuɗin sai ya ɗauka da to ni kuma ina da raddi akan wannan.
Eh.
A wannan zamanin.
Na'am.
Su a zamanin su ne suna sata suna zuwa gida su yi karatu da shi.
Eh. Eh.
Mu a nan zamanin mu wanda suka satan Ƙur'ani siyarwa suke yi, su su amfani da kuɗi ko su shaye-shaye. A yanke hannun su ne daidai su gida.
Sosai. To.
Mu a zamanin mu.
Za mu zo gare ga wannan. Malam yake cewa maganar Abu Hanifa da yake cewa ba a yanke hannu ga wanda ya saci Qur'ani. Kun san Abu Hanifa na amfani da abin da shafi logic sosai, hankali. To a wancan lokaci nasu na magabata, kun ga akwai sauran imani, ko yanzu kan har duniya ta tashi akwai imani, amma tunanin shi yana ga duk wanda ya saci Alƙur'ani fa, musamman irin wancan lokaci, jama'a takarda wannan da kake gani wahala gare ta. Mutum sai wanda yake yana son ya karatu, ga malami yana son ya ji labarin littafi amma bai da kuɗin saya, sai ya shirya da mai sai da littafai ya rufe shi cikin ɗaki, cikin shop ɗin shi, cikin shagon shi na sai da littafai, ya kwana yana karatu. Allahu akbar. In gobe da safe ta yi, mai shago ya zo ya buɗe shagon shi, shi ya tafi a ta wajen harkokin shi, ko mai shago ya ci gaba da sai da abin da nashi. Ku duba irin mu ni'imar da Allah ya muna yanzu, ku duba kowane duk wanda ke son wannan kofi zai samu. Da sai mutum sai zaka je idan ka ji an ce wane yana da kofin littafi, zaka je ka zauna wajen shi sai ka kofi, dan wani bai ma yadda ya baka.
Ka kwafi wajen shi, kai kwana da kwanaki ka gama kwafin littafi ka mika mishi abin shi, amma ba zai ara maka ba. Yace to yana ganin, Malam Yusuf yake yana ganin saboda ta wannan angul ya fito, amma a wannan lokacin mu mahiya duk wanda ke sata Alqur'ani za ka ga cewa ba karanta shi kai ba. In dai har karanta kai mutum zai yi, Qur'ani bai da wuya. Duk masallacin da ka shiga, ko masallaci na bakin titi ne, kai ko ba na khamsu salawat ne, ko musalla ka je suna akwai Qur'ani da za ka karanta. Don haka Qur'ani ba matsala bace. Don haka wannan kaga shine amfanin kake gani wani lokaci in malamai sun yi saɓani. Kowane lokaci akwai fatawar da ra'ayin da ya fi dacewa da shi. A wancan lokaci na magabata, inda shi Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa ana sa shi cikin tabi'ai. Ya dace da wannan ra'ayin nashi, amma a yanzu ra'ayin Abu Hanifa, Imamu Shafi'i ya fi dacewa. Qur'ani ma idan mutum ya sata a yanke mashi hannu. Amma malam, ya zaka yi da abin nan mahiya yanzu ustazai in suka ari Qur'ani, in suka ari littafai ba su maida? Eh.
Akwai ta'awilin da na yi.
Eh.
Wanda suke sata suke siyarwa.
Eh.
Amma wanda zai sata ko a yanzu ne karantawa zai yi.
To ya za ka iya ganewa ka ce wannan ya sata don ya sayar, wannan ya sata don abin nan?
Za a iya gane halinsa.
To, kun gane ko malam? To, a taƙaice dai mun ji ra'ayin Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i cewa wanda ya saci Alƙur'ani bil qiyas akan Qur'ani shine mushaf, sauran littafai na addini. Mun gane ko? In dai mutum for good faith ya saci Alƙur'ani, kamata an kai shi a duba wani yanayi. Idan ana ganin cewa wannan ɗan wiwi ne, wannan ya abin nan, ko irin wanda suke ta'addanci. Kaga yanzu aka kama mutum ya abin nan, ai ma zai iya kai a abin nan, ai mashi hukuncin istihza'i da addini, mutum wanda ya ɗauki Alƙur'ani ya saka ya sace abin nan da take da suna na fanka. Allah ya tsare mu. Allah ya sa mu dace. Na'am malam, me kake cewa? Eh. Okay to. To ina shike? Okay, Abu Hanifa yana ganin wanda ya saci ba a yanke hannun wanda ya saci abinci, mun gane ko, ɗanyen abinci. Wannan da Hausa muna ce mai me ko mutacce? Eh?
Marmari.
Eh, mun gane ko? Ehen, wannan abin nan kayan marmari ake ce mashi ko? To, kun gane, amma nan a ta'amu rutab da kayan marmarin da kuma mataccen abinci duk ya shiga. Ka gane mataccen abinci? Dafaffe.
Okay, eh.
Dafaffe. In mutum yanzu ana walima ya shiga kawai, kun gane, musamman irin yanayin nan da ake ciki. Jama'a, ya lodo take away guda 20, kun gane ko, ya fice da su. Ya za ka yi? Kun gane ko? To wannan ko babu wannan fatawa, wannan abin nan idan ana yunwa, kun gane ko? Idan ana yunwa akwai wasu ahkam da ake tsallakewa kamar da muka gani a cikin fatawar Sayyidina Umar. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To wajen Imam Shafi'i shi kuma ana yanke mashi hannu idan mutum ya saci abinci. To har wa yau idan muka duba ra'ayin gaskiya mu ga dai abinci a wannan yanayin namu shi yafi zama daidai. Amma in ƙila ba abinci wanda yake mataccen abinci ba, ina yanzu ku duba jama'a, saboda hali da mutane suke ciki na rashi da wahala. Yanzu fa a injin wajen niƙa, niƙa ake cewa ko malam? Mutum magidanci yake wa yaro ko yarinya da aka aika wajen niƙa wayo, ya ce bari a aiki nan kawo in riƙe miki. La ilaha illallah. Allah kamu da sauƙi da abinci. An ce akwai wani magidanci da aka zo babu abinci, da safe ba a yi abinci ba, da rana ba a yi ba, ga dare yayi, yare na kuka. Kawai je wajen da ake niƙa. Yarinya an ba ta niƙa ta je ta dawo, sai ce da Allah zo zo ke ƴata na aika ki nan gidan. Bari in riƙa miki wani, aje miki wani. Ko da ta fito bata gan shi ba. Allahu akbar. Allah ci shi bayan. Ta Abu Hanifa haka wayo qala Abu Hanifa ta La yuqta'u idza saraqa min qanadil masjid. Wanda ya sace fitillun masallaci, yanzu irin wannan fitillu da kuke gani suka ce qanadil. A can da fitillu wanda ake sakawa a gefe a kuwa irin tagogi, kun san a can da ana wata taga wadda mun san taga ne ko jama'a ko? Bariki bai abin nan namu ba ko? Taga ga ainihi larabci ne. Kun gane ko? Window turanci ne, amma taga taga ba sai wannan ba sai da muka je Sudan. Ce cewa taga. To irin wannan fitilun, kun gane, Abu Hanifa ya tafi ba za a abin nan ba. Haka nan labule na masallaci ko labulen Ka'aba. To har yanzu dai shi Imamu Shafi'i, kun ga a nan wannan ɓangaren Imamu Shafi'i ya tsananta ƙwarai, wanda shi Imamu Abu Hanifa yana duba wasu issues. Haka nan bawa, wa idza sarqa abdan sagiran la yaqil aw ajamiyan la yafhamu qutiya inda Shafi'i. Saboda me? Can ba mun ji an ce sai wanda ya balaga ba? Amma mai shari ya ce nan idan aka ba da dama ta cewa ba a abin nan na yaro, magidancin shi, kun gane ko, mai gidan shi zai aika shi ya sata. Haka suka kawo. Ko ni na yi mamakin da suka kawo wannan. Wa qala Abu Han la yuqta walau saraka sabiyan, idan to nan idan mutum ya saci yaro sagiran ƙarami lam yuqta. Wa qala Malikun yuqta. Malam Yusuf, ma ra'ayi? Sabiyan fa dukiya ce ko ba dukiya ba? Nan ka duba na maf'ulun bih. Ina eh
Ka san shi abin da yake duba, yasin da yake amfani da shi mala yana da ƙarfi sosai.
Eh, na'am.
Kaga na farko batun askarun taba da kanadin ɗin nan wakafi ne, ba milkin shakhs ba ne. So shi yasa kayan Allah ne, kuma shi ma yana da shiraka na milkiya.
To amma shi waƙafi a nan da aka abin nan, ko da ke wannan ra'ayin Abu Hanifa yake magana. Na'am.
Wannan kuma yaro ƙarami, shi a tunanin shi maybe yantafi bihi ne, ba sayar da shi zai masa tarbiyya ta
Na'am. To yanzu jama'a, idan aka buɗe wannan ƙofa, waɗannan wanda suke zuwa A na sani, ai wannan bayan da kai, malam, ka ai kana wajjaha ne kuma yayi da kyau.
Ba na tare da shi ba.
Kun ga akan ra'ayin Imam Abu Hanifa. Yanzu kun ga waɗannan masu sata ina sai dai a yi musu ta'aziri. Ba za a yanke musu hannu ba, amma kada ku manta ta'aziri yana iya kai har a kashe mutum fa. Don haka tanan ma ana iya tafiya idan suka zo kotu, ƙila wani waɗannan masu satan muna yare daga arewa suna kai kudu. Maimakon a ce mutum ya yi sata ta kai yanke hannu. Kaga lauyan shi wanda ya satan nan yana so a yanke mashi hannu ƙila a samu sauƙi. Kai kuma lauyan yaro ɗin sai ka yi tsaye ka ce a'a, ba za a yanke mashi hannu ba, ta'aziri za a yi mashi wanda zai kai matsayin ƙila kisa, ko ba haka ba? Kun ga kenan wani lokaci ma ba sauƙi ba ne. Eh, Allah ya sa mu dace. To jama'a, a based on lokaci da ke ina son mu ɗan yi magana a ɗaya abu ɗaya biyu, saboda wannan magana idan muka shiga tana da tsawo ƙwarin gaske, ta magana hirzi, abinda ake nufi kowace dukiya yadda ake adana ta. Kamar da ni sha bayani, kowace dukiya da kuka san jama'a tana da hirzi nata. Kuɗi akwai inda idan ka aje su za a ce ganganci ne. Yanzu idan ka aje kuɗi a nan car park ganganci ne, amma idan wani ya aje motar shi a nan, ya aje ta bisa hirzi. Kun gane ko jama'a ko? In dai ya kulle ta, amma yanzu bai yiwa kai ka ɗauki kuɗi ka aje car park sai mu ce kayi ganganci, wanda ya sace su ba yanke mishi hannu, sai dai a yi mishi a tsawata mishi. To insha Allah za mu zo ga wannan magana, amma dai karatunmu na yau a taƙaice shine a nisabi wanda ake yanke hannu da shi. Sai kuma wace irin dukiya ce ake yanke hannu kanta. Mun je ra'ayuka na malamai tun daga nisabi, mun ji duka wannan mazahib ɗin guda huɗu. Sannan ga nau'i na dukiyar nan mun ji mazhaba uku na ya wace irin dukiya ce ake yanke hannu ko ba za a yanke hannu. Ina ganin sai mu dakata a nan. Idan Allah ya ja kwanan mu da iko, karatunmu na gaba sai mu shiga a cikin abin da ake ce ma hirzi. A fatar abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta muna. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Eh, ƙwace bai sata ta ƙwace ba ta yi qualifying ɗin wannan sharuɗa da muka faɗa ba. Amma ba wai shi ke nuna ba a ɗaukan mataki. Mun gane ko? Dan ƙwace yana iya ma ɗauka ya tsauna fil ardi fasadan. Dan ɗan ƙwace da kuke gani wani lokaci ya ma ɓarawo. Dan ɓarawo zai kyakyace ka, ya sace ka, ya saci kayanka, ko ba haka ba? Ehin. Dan shi ne ma malamai suka ce ake ce ma lis lis, saboda yana ƙoƙarin ya ba abin nan ba da ƙarfi yake ba. Amma ɗan ƙwace shi akwai ta'addanci ciki. Sata ce tare da ta'addanci. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shi idan ma aka kama shi tana iya kai ma har aka kashe shi. Saboda idan ka ga ta'addancin da masu wannan suke yi, ka duba yanzu wannan garuruwan mu, malam, baka isa kana kan hanya ba kana waya wai kana abin, yanzu wani zai ƙwace ta. Dan rainin wayo wani ma sai irin mata, ɗan irin mata ne, sai ya daɗe dubinta ya wasga mata mari, ta rikice sannan ya karɓe waya. A nan hanyar Yanyan kusa ana go-slow, tirela ta faɗi wata rana, barayi suka zo suna abin nan, wata tana ganin abin nan barawo ya zo, dan da sun duba sun san zinari, sai su fisge ga kunnen mace ko ga sarƙa su fisge. Tana gani sai ta ce ku tsaya, ba dai abin nan ba, ta yi haka ta cire, ta yi wannan ta cire, ta miƙa mashi. Ya ce saura sarƙa ta ko ta miƙa mashi. To ai ya fi da lafiyarta da shi fince mata kunni. To don haka masu wannan, ka duba abubuwan da ake yi. Kwanan baya na je Kano cikin dare, wani ɗan mashin ke gaya muna abin nan, wani abin nan da ɗan uwan aikin su da masu sata waya suka kashe. Haka wani yana ya sauka, matar shi kawai je shopping, ya bata cikin mota. Suka zo suka sare abin nan, suka sa abin nan, suka buge gilas. Suka abin nan. Okay, ita ce ta tafi ta yi shopping ta dawo, yana jiranta, suka kashe shi a Kano. Haka irin wa'annan, ai matakin da za a ɗaukan musu ya fi na yanke hannu. Allah ya sa mu dace. Akwai mai ƙarin bayani ko tambaya? Na'am. Yes, ai yana da access to wannan abin nan, kuma akwai shubha. Idra'ul hudud bi shubuhat. Ka gani? Don haka ba za a yanke mashi hannu ba, sai dai a me, sai dai a yi mashi, a tsawatar mashi. Gane ko? Yana da access to wannan dukiya, eh? Na'am. Na'am.
A lokacin su wannan ba a sayarwa. In ka je kasuwa ba za ka bi kuɗi na so mali ne wanda bai da kima.
Eh, to amma ya raba iyayen. Wala yake cewa kun ga shi Abu Hanifa yake yana yin dogon tunani na cewa in mutum ya saci yaro ƙarami ko bawa a wancan lokaci, in ka kai bawa ko ɗan ƙaramin yaro ba wanda zai saya, sai dai a baka da shi. Amma yanzu fa kun gani yana itibari akan wancan. Yanzu kun ga ana kai, in ka ga yadda ake ma cinikin mutane musamman a kudancin nan yanzu, hacci suke fa. La ilaha illallah. Allah ya sauka. Jazakallahu khair malam. To a gurguje jama'a, na farko mun je rasuwar Sheikh Malami Sheikh Tahiru Usman Bauchi. Fatar muna roƙon Allah ya ji kanshi da rahama. Allah ya sa ya huta. A kurakuran shi Allah ya gafarta mashi. Mu ba mu tare da waɗanda suke ta waɗannan zage-zage ko abin nan abubuwan da ba su dace ba. Kuma muna fatar waɗanda suke wannan san ba ita ce karantarsuwa ta addini ba. Mutuwa tana akan kowa, kuma dukkan mutum musulmi mai kuskure ne. Alal aƙalla in ma baka iya kai shiru ɗinka, ko ba haka ba, in ma ba aƙida ku ɗaya ba ko me. Kuma wannan mutuwar tana akan kowa, za ta zo akan kowa. Kuma musamman waɗannan matasan masu zage-zage a social media, ina tausaya musu. Wallahi a duniya makaranta ce. Kada mutum shi abin da gobe zai yi da na sani. Wannan musamman irin wannan zamanin da muke ciki, da Da ake cewa abin nan baya da tausayi, ko da baka yi ba, ko dan duniya. Jama'a, lokacin da babu wa'annan social media, duk abin da mutum ya zaka ji idan girma ya kama ko ya girma ya haihu ko kuma 'ya'yan shi aka zo aure, duka za a tarkato wannan abu a faɗa. To balle yanzu gashi nan a social media, cikin within your fingertips za a fitar da abubuwa da kai wai a nan duniya, tun abin da bai kai gobe kiyama ba. To balle ma tsakaninka da Allah, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ya dace. Wai dan su wasu sai muku ba shi ne ke nuna cewa kai ma sai ka rama ba abin da wani ya maka. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ai karama da alkhairi. Jama'a, yanzu ya ishe mu misali, wannan yaron, a wannan matashin, na ce yaro, yake yaro ne katin na girme shi, kun gane, soja ɗin nan, irin yadda ya addressing ɗin minista ɗin nan, ai ya burge kowa. Yanzu ko waɗannan da maƙwabtanmu da suke ƙiyayya da mu, da ba su son a ce mun yi wani abu na alkhairi, ai ko su ka bi social media ka gani comment ɗin da suke, ka san wannan yaron ya burge kowa. Na farko da ya yi conducting ɗin kanshi in matured way, wadda kowa ya san cewa da ya yi zage-zage ko ya mi abin nan, irin yabon da ya samu da bai samu ba. Ya girmama wannan minista a matsayin by virtue of mukamin shi, by virtue of shekarun shi. Shi kuma ya nuna mai ɗabi'a da tarbiyya ta inda ya taso. Shi ma ya yi mu'amala da shi akan abin da shi ma aka yi mashi tarbiyya. Don shi ne wannan yaro ya burge kowa, kowa ya je yana son shi, kuma kowa duk wani musulmi yake alfahari da shi. To don Allah, da ka zo ka kama zage-zage na wani na cewa kaza kaza, da ka zo ka nuna maturity. Na ji daɗi da yawa mai malamanmu, har waɗanda suna da saɓanin fahimta da Shehi Tahir Bauchi, sun fito sun yi ta'aziyya, sun yi mashi addu'a. Amma kai yaro wanda wani karatun shi, na ga wani malam nassi nassi wannan bai iya ja, yana ta kusa kurai, amma yana zage-zage. Bai kamata ba. Don haka ya kamata mu kama bakinmu. 'Yan social media ɗin nan, girma na Allah ne. Duk abin da ka yi, Allah bai niyyar ɗaukaka ka ba, ba za ka samu ɗaukaka ba. Sannan shi me amfanin ma ɗaukaka ɗin in kana da ikhlasi? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi akwai mutanen da ba wanda ya san su, in ma aka gan su za a tukuɗe su, amma suna da daraja wajen Allah, da sun rantse ma Allah suka ce za a yi wani abu, Allah ba zai kunyata su ba, zai tabbatar da wannan. Don haka ya kamata mu kula da wannan. Don haka muna ta'aziyya wa al'umma musulmi da Shehi Tahir Bauchi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, sakwaran shi ya Allah ka gafarta mashi. Su kuma waɗanda suke zage-zage, muna kira gare su su ji tsoron Allah, su bar wannan. Su mata su za ta zo. Wannan kenan. Ina ga sai mu dakata a nan. Abu na biyu da zan tattauna, lokaci ya tafi, sai mu yi haƙuri sai wani sati. Akwai ƙarin bayani? To, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.